Me a cikakken sunanka?
Sunana Sadiku.
Daga ina?
Daga Sha Iska.
Wani gari?
Gusau.
A shekaran ka nawa?
Shekara ta 26.
Ga ka ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke reshen jihar Zamfara wanda ke nan dole a Kambari Plaza. A me ke tare da kai?
Ƙara na kawo.
A kan me?
Akan
Na'am?
Kan mahaifiyar.
A kan mahaifiyarka. Me ke faruwa?
Ta auri wani. Bai ba ta abinci. Bai ba ta sha. Bai ciyar da ita. Bai ba ta sutura. Sannan kuma ko magani an ka rubuto ga asibiti, saboda tana zuwa asibiti duk sati, bai sayan magani. Yaron da aka kawo tsakanin da ita.
A bar kuka, cikakken bayani.
Kayan a yaron sai da an ka je asibiti an ka ce za a mata operation, an ka gaya mai, ya ce to za a operation ɗin kamar yau Juma'a da wani ci ana kira shi an kace mai za a shiga operation, ya ce shi yana gona, a bari sai ya dawo. An kai magana kuɗin operation tsakanin 40,000 ko 50,000, amma 15,000 bayan kayan ma a shiga operation ɗin ga magani sun ƙare. Mu ɗauke da nauyin ta cinta.
Yawa, ka bar kuka, ka bar kuka, ya haƙuri, ci gaba da bayaninka.
Cinta da shanta to ƙarƙashin mu yake. Sannan kuma yanzu yaron ya ƙone, an kai mai shijiya, an ce mai za a je da shi asibiti, ya ce ba sai an je da shi asibiti ba, shi zai ba shi magani. Ya zo ya magani da safe, da daddare an ka ce mai, an ka ce yaron nan hizge hizge ya kai, bai lafiya, a kai shi asibiti. Ana ta kiran waya ta bai ɗauka ba, amma kayan nan tun jiya an ce gada a sami maganin komi, kuma gada a bashi maganin komi, haka na a bashi haka nan ne. An ta kiran waya ta bai ɗauka ba, an ka kira na kusa gare shi, an ka ce a je gida ne a je yana nan. An ka je gida ne bai na, an ka ce yana gona. An ka ta kiran waya ta bai ba samu waya ta ba, sai da an kira shi an ka ce mai yaron ya rasu, sai ga ya zo. Kuma da ya zo yana ganin yaron ya ce mai to bari ya je ya dawo. Ya kusa awa 2 kayan ya je ya dawo, sai yanzu ya dawo.
Sai yanzu ya dawo bayan yaron ya rasu.
Bayan sai ma da an kira shi aka gaya mai yaron ya rasu sannan ne.
A shekarar su nawa da ita mahaifiyar taka shi?
Sun kai shekara 3.
Shekara 3.
Eh.
A to duk wannan korafin kun taɓa samun ita mahaifiyar ta kun ka zauna ta ko kuwa ya kai kuma gane cewa baya bata haƙƙin ta misali yadda ya dace?
Mun sha zama da ita. In ni zanna da ita na gaya mata, sai in ce mata wai shi wanga mijin nakin miya matsala ta bai ba ki ci, bai ba ki sha, magani ba an rubuto an kai mai bai ba da kuɗin magani, haka za ku ta zama. Ta ce ma in yi haƙuri a ci gaba da zama haka nan.
A sorry, ka ba kuka. Yanzu kana ji, a wane mataki kake yanzu? Ga ka ofishin kare haƙƙin ɗan adam, me kake buƙata?
Ni yanzu buƙata ta guda, an san mata haƙƙinta kawai. Auren na rabuwa ma a raba shi.
Akwai cutarwa sosai ciki. A ranka ya gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Comrade Hassan Haruna Kwaran Gano, Sakatare Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga wannan bawan Allah da ya kawo koke a gaban ku cewa wani bawan Allah ya auri mahaifiyarsu, to kuma akwai cuta, akwai cutarwa sosai, wanda suka zargin cewa bai bata kulawa ta musamman kuma bai bata abinci. Ƙarshe ma in za ta je asibiti bai ba ruwan shi da wannan ɓangaren. Ƙarshe kuma kwanan baya an kwantar da ta asibiti za ta haihuwa, inda sai da an kamata operation ya yi ko al'amarin da ƙyar ya bayar naira 15,000. Kuma Allah ya sa an ta samu lahiya, an haifi yaron. Ƙarshe yaron ya zo ibtila'i ya faɗa mai na ƙonewar ruwan zafi, wanda za a kai shi asibiti, kuma ya ce ba sai an kai shi asibiti ba, kasancewa shi makeri ne. Jiya ya shafa mai magani, daga ƙarshe dai kafin safe Allah subhanahu ta'ala Ya ma yaron cikawa, wanda kafin ma Allah mai cikawa yaron na kakarin mutuwa, an ci za ka asibiti, kuma ya ce a jira shi ya je ya dawo, ya tafiyan shi bai dawo, gashi Allah ya ma yaron cikawa. To wannan yaron ya kawo koke a gaban ku akan ire-iren cutarwar da wannan bawa Allah yake mahaifinsu. Wani mataki za ku ɗauka a kai domin nemo mata haƙƙinta da kuma shi kwantar mai da hankalin shi yaron?
Alhamdulillah, kamar yadda muka saba an sako na koke in ya zo gabanmu, haka shi ma wannan koke muka anshe shi, sannan kuma muka yi zama da shi kan shi yaron, duba da ganin cewa yana kuka, muka lallashe shi, muka saukar da shi akan halin da yake ciki. Abin da ake cewa in ana ta kai kuma ba ta kaya, duba da mun ga lalle tabbacin ita mahaifiyar a tun da za mu mun ta ƙoƙarin yanzu mu ga cewa mun zauna da ita mahaifiyar da mahaifin, wanda yake yanzu haka mun tura musu takarda insha Allah da tunanin su zo mu zauna da su. Wanda yake irin wannan case case ne da dole sai ka sa hikima, ba kai tsaye ba ne za ka yi tunanin cewa lallai tabbas ka ɗauki mataki akan abin da aka gabatar maka akai ba. Sai ka sa hikima kuma sai ka yi bincike. In ka yi bincike nan ne hikima sai ta shigo ciki, saboda ba ita bace ɗan mahaifiyar complaint ɗin directly kashin kanta. Kuma duk da yake shi ma in ya ga cutarwa yana da dama tabbas na ya zo ya faɗi kamar da haka, ko mun jinjina mashi ɗan hakan da ya yi daidai. Insha Allahu za mu bi matakai na tabbatar da cewa mun yi abu, in ma har abin da shi mahaifin ya yi kila yana da shi ɗin ƙeta ce ya sa ko wani abu, to za mu dawo ta kan shi ta gefen da insha Allah za mu yi maga cewa mun saita matsalar a kan daidai, kuma mu ba shi shawarwarin da duk ya kamata ya zama haƙƙin da duk Allah ya ɗora mashi akan mahaifiyar ta shi yaron, to ya tabbatar da cewa ya riƙa saukewa don samun sakamako da kuma samun tsira ga tsakanin da kuma ɗorewa auren, zamantakewa auren nasu. Insha Allah wannan duk yana daga cikin matakan da zai kamata ya zama bi, kuma mun saita. Insha Allah muna jiran su, duk lokacin da suka zo za mu ayyana da abin da muka buƙatan mu yi insha Allah domin tabbatar da daidaita wannan al'amari da kuma ganin mun yi domin su kansu yaran ko ɗiyan nata su ma su samu sauƙi bisa ga cikin raɗaɗi da jin zahin ganin halin da wasu take ciki a kai na sakamakon halin da shi mijin suka zargin cewa mijin ya sata. In Allah so yadda za mu bakin yamu kamar yadda mun kasa ba.
A mai girma sakatare, mai buƙatar kawo maku ƙorafi ko kuma shawara, a za a yi, ina zai same ku?
A ofishinmu na nan Kambar Plaza, kusa ga Dole, a daidai hanyar gidan gwamnatin da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma ya tuntuɓe mu ta namba waya kamar haka: 081 3196 3457.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na Yar Dole a kan Bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji ni.